Kallon mu, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin mai suna Gardagar. Shirin Gardagar shiri ne da ke zuwa muku a wannan kafa taku mai farin jini, wato Farin Wata Sha Kallo. A cikin shirin muna ɗauko muku wato masu wasannin barkwanci wanda suka ƙware a fanni daban-daban domin mu nishaɗantar da ku akan abubuwa da dama da suke faruwa a cikin ƙasar mu ta gado. A yau muna tare da fitattun masu wasannin barkwanci wanda suka yi shura a duniya, ba ma a arewacin Najeriya ba gabaki ɗaya. To a hannun dama muna tare da Abdullahi Yusufa, wato Baban Chief, wanda ya ƙware a ɓangaren wato wasannin barkwanci wanda yake fitowa a matsayin ɗan Igbo. Sannan kuma a hannuna na hagu ina tare da fitaccen mai wasan barkwanci Jatau Duniya, wanda shi ma ya ƙware a ɓangaren wato fitowa a ɓangaren barkwanci da kasancewa da mu a cikin wannan shiri. Masha Allah. Masu kallo, sunana Muhammad Sani Adamu, mai shiryawa da gabatar. Amma an ce waƙa a bakin mai shi ya fi daɗi.
Yanzu ka ce mun waƙa. Kuma sana ku Hausawa daga yayi abu sai kun ji kun zage mutum. Sai ka ce waƙa, sai ka zage mutum.
Waƙa aka ce a bakin mai ita. Zan so ka iya Hausa. In Allah ya sa ka iya Hausa, kai kanka za ka ce lallai mai a bakin mai ita, wato kai ka yi magana kenan kowa ya sani.
Yeah. Wait, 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 na ma ibere ni da wannan mutum Hausa ba.
To.
Yanzu waƙa shine sai ka ce, shine, Ina abu da ka faɗa kenan.
Wana?
Kin ce waƙa da bakin mu ya fi daɗi.
A'a, na ce waƙa.
Wallahi uwana sai babana wallahi.
Waƙa na ce, waƙa. Ka san
Wetin be waƙa?
Waƙa, ba ku da waƙa ku a yaren Igbo, ba a waƙa?
Ina da uwa, ina da uba.
To rawa, ka san rawa ko?
And I dey dance now.
To, kaga yanzu ka yi da kanka.
E dey, wait. Kafin introduce sunana.
Yawwa.
A lokacin da muna koyi, muna cire palm wine a gona. Lokacin mun je mun cire palm wine, if I start dancing, na fara rawa kenan. Sai na ga kwal baba ndaka, wallahi tallahi.
To wannan rawan yanzu za ka yi jama'a don su gane kai waye. Shi ne ka yi introducing kenan.
Okay, I should introduce myself.
Yes.
Zai faɗa sunana kenan.
Yawwa. Da garinka da komai da komai.
Masu sunana Professor Barrister Ambassador Dr. Abdullahi Baba Yusuf Dan Inyamuri Hausawa, wanda aka fi sani da Baba Chief.
To sannu. Na san masu kallo sun ga waƙa, duk da na gabatar da shi, amma ya ƙara gabatar da kansa don ya ƙara haskaka muku yadda sunan nashi yake. Sai ɓangaren
Mu ba. Sunan mu ko me?
Eh, ka gabatar
da na mama mu ko da na baba? Namu kaɗai? To me yasa kun cire mama mu? Ba kwa so ku san sunan mama mu ne ko me?
Na san a makaranta in ka je sunan ku da sunan baba ake fara.
To amma za
Ko ba haka ba ne?
Haka ne.
A makaranta da kana yi, kai ka je a makaranta na nawa kana ɗauka na farko? A ajin ku na nawa ne kana ɗauka?
Wannan kuma
Eh, ina so in sani, na nawa kana ɗauka ajin ku? Kai.
Ni dai yanzu ka gaya masu kallo sunanka da.
Jama'a da rana da masu kallo da saurare, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan shiri na Hausa. Sunana Jatau Duniya Owa, in kana nema na ko ina ka rubuta Jatau Duniya. Sunana kenan. A den ka ji ana Jatau dan gida liman makoci. A ce liman yana golo, an tambaya, wai ne zai je maka? Tsakani da Allah, a na yi maka laifi na zo suna kamar na zo yi. Ba na zo a yi sulhu ba.
A sasanta.
A baya na yi ma Allah laifi. A dai an kai ni gidan Allah, menene zai yi? Ba zai roƙe ka yafe ni ba. To liman ya ki tura ni sai ya tura makoci. Wai makoci mu, shi ba yi da kuɗi, bai da komi, ba yi da ko dari 2, sai ya tura shi gidan Allah. To ni ma da ba ko sisi, me yasa ba za a tura mu ba? Mu da mun yi laifi a baya, ya kamata a tura mu mu je.
Ba ka ji ana cewa lokaci ne.
Wani lokaci ne? Na dai liman ya ce zo, shiga gaba, lokaci ya zo.
Baka san ma sunana.
Eh, sai ka yi revise.
Sunana Muhammad Sani.
Muhammadu
Ibere Sani kawai. Muhammad suna mai kyau, amma ki riƙe Sani din.
To, to.
Abu da ka yi, wallahi na rantse maka da kwaran ƙasa ki lalace mun zika nan. Ya zai a yi ka haɗa ni da wannan mutum? Eh, a matsayina na eze wayo. I swear, in din bunu wannan mutum.
Shi ma yana da sarauta.
Ai, na ka kita. Kai, jirgin nan.
Yana sarki.
Wait, wait, wait.
To.
Ya ɗauka burkutu. Ya ci burkutu. First,
To ni dai ba a bakina ba. Ka ji ya ce.
Ka ci burkutu, ki so na Ba ka da kokolo, ba ka da besiru.
Ka sha burkutu, ka
Ya kai ka ce sai ka tafi gidan Allah.
To.
Ah! Chineke mee.
Amma wannan bai taɓa sani ma kuka ce ka saba abin da sai yau.
Ban taɓa sani yau ne na tabbatar wai ne kai. Amma na sani yau hankali na ya
To yanzu dai ku dakata.
Malam
Na sai
Malam Jege, Malam Jege da ya Malam Tanko.
Sani.
Sani ya ne duka diya ne.
To ba.
Na rantse maka da Kwaran Kwatsa, ina ga wanda zai raba mu a nan, sai na ga kwal baban daka. Wanda zai raba mu a nan.
Na ga alama
Wanda zai raba mu a nan, sai na ga kwal baban daka.
Oga, dan ci ana ka ba minti 2 jama'a.
Ya.
Ka ba minti 2 ne.
Chineke. Wait na.
Masu kallo suna zuwa, masu kallo suna kallon ku, kuma kun san muna yin ba. Idan kuka yi mana faɗa nan abun ya ɓaci. Yanzu dai mu
Ka ba ni yaro minti 2 da Allah wala ta nan ka ba.
Kabiru, please, no be minti 2, ka ba shi 30 seconds.
Zuwa.
Ya ne ba, bịa na akpọ gị, biko bịa.
Oh, kai ne ka kola ne ba. Ba ka da kai da.
Igbo mutane kirki suna da haƙuri.
Exactly.
An ce su yi haƙuri suna yi. Gashi sarki ne kai.
Shikenan.
Ba ma haka.
Da ne an ce ba mu ba ma da amma yanzu muna yi. Saboda mun gama shiga gona mu yi kashi, sannan yi shuka.
Na ji daɗi da kai. Na ji daɗi.
Sunan kaka mu na Afirka.
Yawwa. Masu kallo, na san kuna nishaɗantuwa da waɗannan masu wasannin barkwanci. Za mu je kai tsaye game da abin da za mu tattauna a yau. A ɗan gwari ko ce Jatau Gwari.
Jatau duniya duka.
Jatau duniya. Jatau duniya, idan muka duba a yanzu a wannan zamani, matasa akan ce su ne ginshiƙin rayuwa. Waɗansu kan ce su ne ake sa rai nan gaba za su zama shugabannin ƙasa, waɗanda kuma za su mulki ƙasa. To tun yanzu ake so a ga matasa sun zama mutanen kirki, suna yin abu mai kyau, suna zuwa makaranta, manomi ya je noma, ba a zaman banza, ba a shaye-shaye. Yanzu an waye gari za ka ga cewa matasa suna lungu nan ka ji duk wanda aka kama shi a ce matashi ne. Zai wuya ka ji an ce an kama wanda ya wuce shekara 50 ko sama da haka a matsayin yayi wani abu. Za ka gani daga ma shekara 20, 30 zuwa 30 da wani abu, 17 ma.
Da yake mutuwa kenan.
To kaga abu ne wanda ke gani ya kamata mu yi bayani a kai. Bai kamata a ce matasa suna irin wannan rayuwar ba. Shin me za ku iya ci ko bari mu fara da kai, me za ka
Saboda ka san hankali na ya fi girma ba.
Shi akwai maganar da zai kawo mana sosai. Na san cewa mutanen su na Igbo suna da ƙoƙari wajen kasuwanci, mutane ne wanda suke son zaman lafiya, kuma a Najeriya za mu iya cewa waɗansu mutane ne waɗanda sun kafa tarihi a wannan ƙasa.
Shi yasa na so
Don haka za mu so mu fara ji a tare da kai, ka jawo hankali game da matasa.
To alhamdulillah. Ba da ya zo daidai da ya zauna. Kana ji ko? Abun da farko da yana fara kawo da. Yawa abun da na fara ko. Tsakani da Allah, abu da za a fara cirewa a zuciya. A yi aiki, a yi aiki tsakani da Allah. Ka ga na farko a cire kabilanci.
Na abin da ba na so ka faɗi kenan.
Ka farko ka ji ko?
Ba na so ka kawo maganar kabilanci don kar a samu matsala kai da
A dai ma da ka bai sai ka bai ya zauna.
Kabilanci ma. Wait, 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 wait. Another thing. Idan ka yi magana ce kabilanci. If I be kabila, shi ma kabila ne.
Wai ne Kabiru, ni ne Kabiru.
Kai kabila ne.
Kai ka kana ce Kabiru wai.
Kabiru ai suna ne ma mai kyau. Yanzu dai ka yi haƙuri ka ci gaba da
Alhamdulillah. Na farko, an cire kabilanci, sai an cire bambancin addini. Sannan yanzu tarbiyya ya lalace, tsakani da Allah ba. A da da na sani muna baya lokacin muna ƙarami kafin mu girma mu yi bi kana. A dai kai laifi, kana ji ko ka dai. A dai makoci yana ba da uwan shi makoci tarbiyya yaro. Ba za a samu damuwa ba. Amma yanzu kana kallo, a dai ka tura yaro ma anguwa. A ce shi zai ka ji ya ce, na ce ni ne. Maman shi ya ce ko ya aike ka kar ka je.
To mun ji kaɗan daga ciki a ɗan Inyamuri, kana ta bakin ka na ƙaiƙayi, kana so ka yi magana.
Abu da ya sa kin ga ina ji berekete.
Menene kuma ba?
Abu da ya sa zukata na ya Ka ƙyale wannan, ina magana da mutane, ki bar wannan mutum a gefe.
Kuna da Hausawa ne?
To shi kenan.
Duk da cewa ya yi magana mai kyau, amma dai dole, menene Hausa zai, bari in yi tambari a kan magana da ya faɗa.
na ji daɗi ya yi
Kin san masu karya magana a Hausawa kenan sun ce Eh, karya magana, abu da na faɗa.
karin magana.
Karya da magana.
Eh, abu da na faɗa.
To, to, to.
Matasa su ne gindin al'umma.
Tushe.
Gindi kenan, shi ne ginshiki. Su ne ƙashin baya. Duk wani tarbiyya da kike gani. Idan matasa ya gyara a ko'ina, to Hausawa sun ce ana tunanin matasan wannan su al'umma din sun gyaru gaba ɗaya.
Gaskiya, ka yi magana.
Na zuba, idan matasa sun lalace, to masu karya magana sun ce ana tunanin al'umma din sun lalace gaba ɗaya.
Ce musu kata.
Kaka bai kaka ba ja kuri kaka bai. Bere ne minti 10.
Chineke mee.
Abin da za a yi a gida ne za a yi a nan.
Matasa, a lokaci da muna ƙarami, kin gani ƙarami ne. Ni na fita daga kudu, amma da uwarka da ubanka duka sun haifu a nan.
Naka kenan, babanka da baba.
Abu da na faɗa kenan, da uwarka ni a nan, da ubanka duka ni a nan, duka an yi kashi wannan a nan. To, Hausawa ya ce mun yi wasa tare, ba ma yi wasa tare ka ci banza. A nan sai ki ga matashi ya tashi saboda kai Igbo ne, wannan Bauchi ne, wannan iri wannan mutane din ne. Sai ka ga ba ruwan wannan da wannan. Bari yi maka waye waye. A nan muna wani state ne?
Nan muna Abuja ne.
Nan muna Abuja. To a da a nan gari Abuja. Sai ki ga mahaukata, tsakanin mahaukata da mahaukata. A nan mahaukacin farko sai ki ga Hausawa ne. Nan mahaukaci na biyu sai ki ga Igbo ne. Nan mahaukaci na uku sai ki ga Yorubawa ne. Nan mahaukaci na huɗu sai ki ga Bagi ne. Idan ka haɗa sai ki ga an samu kyakkyawan zamantakewa duka ga Hausawa, ga Bagi, ga Igbo, ga Atyap, ga Kaninkon, duka an haɗu ana zama wuri ɗaya. Abu da yana ba mamaki a wancan lokaci din. Hey! Chineke mee. Primary school, right from primary school, tun daga makarantar primary school. Muna yin shi duka suka samu the same class. Na yi aji ɗaya da Tanko. Na yi aji ɗaya da Jekeli. Na yi aji ɗaya da Chibuze. Na yi aji ɗaya da Ifa, duka yare daban-daban muka haɗu muka tashi.
To yanzu me mafita, yanzu me yasa ake haka?
Mafita. Na zanta da wani mutane. A zantawan da muka yi da su, sun ce akwai inda gizo din yana yi saka.
To.
Inda gizo, Gire, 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 Gara, gara, a zama arewa, ni ubanka fa da ya yi kashi a north ne ma.
girgizo. Ka ji Hausa.
Abin da gizo yana saka din shine ana tunanin 'yan siyasa suna amfani da kabilanci wurin rarraba kan Najeriya
al'umma shiga su samu. Shine kenan a turanci ake cewa divide and rule.
Exactly.
Ƙarya yana yi. A maganan ka akwai gyara.
Ka bari.
Bai za ka sauka ba sai na yi gyara.
Ba shi da ƙwaƙwalwa. Ka bari da
Sai na yi gyara.
Minti ɗaya na bashi. Yi gyara ne.
An ce dan siyasa. A dai dan siyasa yana da laifi kashi 10. Mama yana Dan siyasa.
ba dan siyasa. To.
A dai yana da laifi kashi 10. Mama yana da laifi kashi 80 da guda 10. Kai da ka buga yaro, ya wani zai biya maka yaro a waje?
Babu.
Saboda haka, kai da ka buga yaro Kaduna ya zo, ka san zafin Kana
yaron ka. nufin cewa su iyaye su ma ya kamata a ce su
Ba ka riƙe yaron ka ba, sai wani ne zai riƙe maka.
Saboda ya yi magana mai ma'ana fa, ka duba, za ka ga cewa ai su 'yan siyasa 'ya'yayensu suna zuwa ƙasar waje, suna karatu, suna wawaye. Amma me yasa 'ya'yan talakawa ake amfani da su a yi bangan siyasa, a je a yi faɗa, kuma su ake kama su sace, an zo zaɓe a sace akwati?
Shi ne aka mai da.
Wait, wait. Amma Madi, bari in maka wani abu da kin ga wannan Bagi ko? Tun da ƙanana tare muka yi makaranta.
Na san abokanai ne yanzu ma dai.
Ƙarya ne. Har 600 ana bin shi da Murtala guda biyu bai ba.
Amma Lokacin da muka je shan palm wine, wane ne ya biya kuɗin palm wine?
600 ana bin shi. Suna ka biya, suna ka biya. Ko ya bi ka sa, sai da maka sa.
Zan sasanta lamarin nan. Yanzu ka yi mai alƙawarin za ka sai mishi burkutu in kun gama wannan lamarin.
Kin ga yanzu.
Tunda dai kai abin da ka fi so kenan ko?
Kana ji ko ba zai saya ba, ƙarya ne nan.
Shi ma
Ko da an je gida zai Wannan Igbo da kuɗi.
muna so ka daina. A'a, ina ma so ka daina shan burkutu.
A ba zai sha ba. Mota.
Kwanakin baya da muka haɗu da kai ka ce mani wai mu Hausawa muna shan kunu. Me amfani duk abu ɗaya ne. Ba za ka haɗa ba, shi wancan kunu daban ne.
Ana yin su da ana haɗa da jere duka ɗaya.
A je kana so ya zama
Ka goyi bayan shi kenan.
A'a, ana duka ɗaya ne. Ai,
Shi wannan da ka ji Hausawa ya ce wai ba burkutu, da ka ji ana cewa wai baya bugarwa wannan na. Ƙarya ne.
A yana bugewa shi ma?
Mene ya sa za ka gani Hausawa yana haɗa shi da kosai?
Da kosai.
Saboda ai kankara tana ya kashe min kai bugar da shi. In ba dai ba ƙarya ba, a sha shekara za kosan nan.
To yanzu dai ina so ku samu sasanci sai mu je mu haɗa kai mu tafiyar da ƙasar mu ɗaya ta zama ƙasa ɗaya, uwa ɗaya, uba ɗaya.
Za ya sa ka haɗa
Ina ne ya kamata a ce gwamnati Ta fito da wasu tsare-tsare. Dama an ce ai kullum su ce su yanzu wannan gwamnati na matasa ne na, to har yanzu ba mu ga wani abu da matasa.
Amma to, kin taɓa min zukata.
Gaskiya.
Abu da kin yi magana na gwamnati wannan shine, bari in fara na farko. Matakin farko, idan kika ji aka je aka samu wanda suna kidnapping a duniyan wannan, ku je ku yi mathematics ku ga matasa ne.
To, ka ji ko? Masu sace mutane.
Nanu Igbo. Idan kuka je kuka samu harkar yan bindiga,
matasa ne.
Matasa ne. Duk wani rashin mutuncin da ya yi suna a duniyan wannan, zai ki ga matasa ne. Amma idan matasan wannan, idan matasan wannan,
Bari su ji haushi su cire
Bai ce kai ba.
Bari su ji haushi matasa.
Idan matasan wannan suna da kwakwalwa, suna da basira, ana amfani da ku wurin Basira.
basira.
Ana amfani da ku wurin zanga-zanga. Ana amfani da ku wurin bangan siyasa. Wait, matasa, bari in tambaye ku wani abu. Wanda yana neman campaign na siyasan wannan, ya sa ku zanga-zanga, ya tafi da yaron shi?
Na.
Ya tafi da yaron shi? The answer is babu. Bai tafi da yaron shi ba. Kai da kana kallon TV, kina kallon Mustapha Idris, yana program na ya wani mata. Sunana Mustapha Idris. Kaza, kaza, kaza. Kin gan shi kana yi sha'awa. Mustapha Idris da ya lalata kwakwalwan shi, ya zama matasa na shaye-shaye, ya zama matasa da yana bangan siyasa. Ba zai ki gan shi a TV har ya zama to sele, din da ya shiga ana selfie da shi ba. Ya inganta rayuwar shi. Menene zai sa idan kana so ka zama to baba na gari, ba za ka ma kanka kyakkyawan condition?
Yanzu bari mu ɗan dakatar da kai a nan, a ɗan gwari.
Ka bari shi na gama.
Ai ya kai kusan ya kamata za mu dawo.
ya
Muna so kai a wajen ka, ka ba mu shawara ko ka ba gwamnati shawara yadda ya kamata a ce a yanzu an fito da wani tsari, tunda mun kawo matsalolin, gara mu ji kuma shawara, ma'ana mafita, ta ina ya kamata a bi domin a kawar da irin waɗannan abubuwa.
Madalla. Ba ka ji Azawa ya fi wani magana ba. Ka sa gyara kaya ka bai zama a saida saida ba. Ko ba haka ba?
Wani shawara za ka ba?
Shawara ɗaya ne. Iyaye da suna gida su riƙe yaro su da tarbiyya. A dai ya zama na gari, wa zai mura? Ku. A dai ya zama na banza ba, a wajen da za mu
Ta wani hanya gwamnati za ta shigo wajen ta taimaka ma
Hanya ɗaya ne. Wurin tallafawa da za a yi gwamnati. Gwamnati ya sa ido. Kada zo yaro ya yi laifi, a yi mai hukunci da ya kamata, sai bayan kwana 2 ya dawo. Kaga ya kamata a da yi mai hukunci a bari ya kare lokacin shi da ya yi. Kada su ce shi a baya. Amma yau ya yi laifi, gobe ya dawo da shi, gobe zai kara ko ba zai kara ba?
Kenan gwamnati ba wani tsari da kake ganin cewa za ta fito da shi domin ta taimaka ma iyaye ko kuma wani tallafi? Mun ji an ce yanzu tunda aka shigo wannan gwamnati aka cire tallafin mai, kuma wannan tallafin man ya ƙara ƙarami wajen rage waɗansu abubuwa, matasa da su kansu 'yan kasuwa da kowa da kowa ma suna ganin har yanzu ba su gani a ƙasa ba fa.
To madalla.
Waɗansu suna ganin cewa ai wannan kuɗin tallafin ya kamata a kora da aka fito da shi na matasan da za su samu sauƙi, duk da dai yanzu gwamnatin ta ba ta kai ma rabi ba, ana sa ana ta wakila nan gaba akwai yanayi da za ta kawo wannan tsare-tsaren. Amma me za ka iya cewa a wannan lokaci, saboda ana ganin kamar lokaci na ƙoƙarin ƙurewa?
Na farko ka ce wai subsidy gwamnati. Subsidy na gwamnati aka cire na kasa. Subsidy na gwamnati ana ce.
Mai, tallafin mai.
Tallafi ko? Tallafi da talaka zai ma kan shi a duniya na. Na farko, a dai ba karatu ka yi karatu. A dai kana da karatu, to ka kara karatu. Shine kadai subsidy naka. Amma dai ka sa ido akan gwamnati zai yi ma, kana baya. Amma dai ka yi ƙoƙari, ko a makaranta na ga ƙoƙari ka, gwamnati zai ce ya ɗauka nauyin karatu na. Amma ka zama shaye-shaye, wai zai amfani da kai? Shawara na ɗaya kenan. Iyaye su mai da kai su hankali wurin yaro. Wurin tarbiyya, a tabbatar yaro na ce makaranta na arziki, kuma ya dawo mai na yi. Idan ya gama makaranta me zai yi? Kuma idan ya dawo makaranta ina zai je aiki, kuma waye abokin shi, waye na zama da shi, ƙarfe nawa yana dawo gida?
Masu kallo, shawarar a Jatau Duniya kenan, kun ji irin shawarar da ya ba da game da yadda iyaye za su yi da 'ya'yansu kuma yadda gwamnati za su shigo.
Jatau.
A cikin minti 2 shi ma ko minti 1, bari mu ji na bakin maƙocin nashi shi ma wani kira zai yi ga gwamnati game da, na san kai ɗan kasuwa ne kuma basarake ne kai, kuma 'yan uwanka sun daɗe a cikin harkar kasuwancin nan wanda kuma yana taimakon wannan ƙasa tamu ta gado. Wani irin hanya ya kamata a ce gwamnati ta tallafa ma matasa, musamman 'yan kasuwa masu tasowa?
Kamar hanya na farko shine, gwamnati ita ce wato rufi na al'umma, ita ce uwa, ita ce uba.
A cikin mutane. Nanu sannan kuma kamar yadda tana amfani da wannan matasa wurin kai matakin da zai su zama gwamnati nan, to a daina barin su a matsayin su ne ka zo da gidi banza a su haka. A duka matasan wannan a ba su ilimi. Kamar kwanaki na ji akwai wani tsari da gwamnati ta fita da shi ne cewa zai a ba mutane rance ne yin karatu. To ba rance ne ya kamata a yi ba, a jawo wannan matasa ne a tabbatar da cewa kuɗin nan an ɗauki nauyin karatunsu, ba wai a basu bashi ba fa. Kalma an bashi ya sa wasu daga cikin matasa suna ji tsoro, suna ji tsoro saboda so da yawa idan ka ci bashi banki a ƙarshe sai ka ga yanzu ana kama ka. To matasa ne suna ji tsoro. Amma da gwamnati ta ce zai ta ba da tallafin karatu ilimi ga matasa, ya zama cewa wani idan an tabbatar da cewa kai ba ka da kuɗi da zai ka ɗauka nauyin karatu, to gwamnati zai ta ɗauka nauyin karatu. To kula da a ji jungul jungul da aka san cewa matasan wannan suna shaye-shaye, a doke su, a ba su abinci, a wanke su, nan gaba da izinin Allah zai yi amfani da su.
Muna godiya ƙwarai a dukkan ku kun ba da wato shawarwari masu kyau, da fatan wannan gwamnati da su kansu matasan da ake don su sun ji wannan shiri kuma sun ji wannan kira da kuka yi.
To amma da ya doka kafa shi ya dora ta wayar da shi.
Ni da kai ɗaya ne.
Sarki ne shi.
Eh? Ni da kai ɗaya ne.
Shi ma ya dora.
Ni kishiyanka ne. In fact, this man, I go break your head.
Wallahi.
Ina ji tsoron ka ne. Ka ci saki wallahi tallahi.
Kai sarki ne fa, ina baka wannan girman.
Ya ni ma sarki na.
Masu kallo, kuna kallon shirin Gar da Gar inda kuke gani ana kaiwa da kawowa, kuma kun ji yadda muka tattauna da waɗannan wato masu wasannin barkwanci, sun ja hankali sosai game da matasa da kuma yadda ya kamata gwamnati su shigo cikin wannan harka na matasan domin su taimaka musu. Shi kanshi a makocin abokin wato ya yi kira game da iyaye ne ba, iyaye su ma ya kamata su duba iyaye a wato 'ya'yan nasu, wato in an bi ta bi sabo ake cewa a bi ta bi barawo ne ko?
Eh, makoci ne, amma ba shi da
To ya kamata dai kowane ɓangare daga iyayen zuwa gwamnati da su matasa su gyara wannan lamari. Masu kallo, duka duka nan muka zo ƙarshen wannan shiri mai suna Gar da Gar. A madadin wa'innan baƙin namu wanda suka tattauna suka ja hankali game da matasa kuma suka yi kira ga gwamnati wajen taimaka ma wato matasan domin ciyar da wannan harka tasu gaba. Mustapha Idris Yusuf wanda shi ya ɗauki rahoto a nan makon, sai ni Muhammad Sani da muka shirya na gabatar da kuma bakin namu ke cewa mu haɗa mako mai zuwa lokacin